Bismillahirrahmanirrahim. Duniya ta Amna kashi na 36. Sun fara sha aka miƙa wa Ahmad lemo, ya ce ba zai sha ba. Ai kuwa sai da suka sha abinsu 10 PM suka miƙe za su tafi. Humaira da Zura su suka sake gyara falon da komai, sannan suka yi wa Amna sallama za su tafi. Zura ta ce, Amna ba ko dan kuka ma babu? Ahmad ya ce to jiya aka ɗaura auren ko yau da za ta yi wani kuka, ko so kike yi ki zuga min ita? Mashkur bayan su momi sun fita ya raɗa wa Ahmad ko mu zauna mu yi ta tamu addu'ar. Zaki ya aika masa suka fita suna cewa sai mun dawo cin girki. Ahmad ya ce nan da 3 weeks ba kar ku zo da wuri, ni zan na zuwa muna haɗuwa, amma kan na ga kafar wani shege a gidan nan wallahi ba zan buɗe muku ƙofa ba. Suna ta dariya, raka su yayi suna ta hira. Brown ya ce yau ba sauƙi till down cewar Ahmad. Allah sarki Anti Balaraba yau za ta yi larabci da ta gode wa Allah cewar Brown. Dariya suka yi har da tafawa, ya ce ku tafi don Allah. Bashir miƙa masa ledojin da suka zo da su ya ce gashi kar mu manta. Thanks ya furta ya ce sai mun yi waya. Waya maza a je. Ya juya ya yi tafiyarsa. Tawaga ya ce kai jaraba kin kamar ba shi ba. To ni ma na yi sauri yar cana ta ta zo in ban da kuka wannan me za ta maka cewar Gibson. Dan kai taka bazawara ce shine kake min bakin ciki. Gibson yana dariya ya ce ni dama bana buƙatar virgin wallahi ban damu ba, kuma ni ma na taɓa yin sex Allah na tuba an bani bazawara kaga 1-0. Brown ya ce ni kam na ɗauki jinin Larabawa ni ma kwanan nan sai yalla yalla tafiya suka yi abinsu. Ahmad kuwa yana shiga Amna ta shiga wanka a bedroom ɗinta wanda yake nata ne. Bedroom ɗinsa ya wuce tare da yin wanka. Shi ma wasu sabbin kayan bacci ya saka milk color, wasu silk dogon wando da riga mai dogon hannu. Gaban rigar mai botin ne sai bai kulle bai bar ta a buɗe yana fesa turarurrukansa. Amna ta shigo tana zuba kamshi sanye cikin wani ɗan short da kaɗan ya rufe mazaunanta, sai rigar ƙarama mai hannun bra, ƙirjin rigar mai tafe da bra wasu pink da wani baƙin lace black a ƙasar rigar da wando sun kama ta daf daf ta zuba kyau. Da sauri Ahmad ya juyo yana ƙare mata kallo yana murmushi. Hannayenta da ƙafafuwanta yake kallo, lallen da aka zana mata ya masa kyau, bai taɓa ganin ta da lalle ba sai yau. Lalle yana burge shi a rayuwa. Hannayensa buɗe ta je ta shige jikin shi. Bayan dai sun gama abin da za su yi, ya ce yau saboda murna wannan ranar ba zan iya bacci ba. Amna ta ce ni ma haka mijina, ina son ka da yawa. Yana shafa fuskar ta ya ce ai ni ban ma san irin son da nake miki ba, bana so na ce ina son ki. Yawa ne babe, na kwaikwaye ki ina mugu mugun ƙaunar ki. Amna ta ce kamar mai bacci haka ta kira sunansa, ina jin ki ya ce yana kwantar da kansa saman lallausan gashinta mai kamshi. Ta ce zan yi aikin gwamnati. Da sauri ya ce no Allah ya kiyaye, ina da kuɗin riƙe ki zaki wani wahala, aiki ai wahala ne. Duk rana da gantali ya lalata min ke shi aiki ai zuwa ne. Akwai wanda idan mijin bai da hali ya kamata sai aiki ta samu su rufa juna asiri ta taimaki dangi da ƴan uwa. Ko mijin yana da shi baya bata to ya dace ta yi aikinta ta samu nata. Amma ni kin ga dai Allah ya hore mana ina da shi ni ba irin wa'innan ba ne. Duk abin da kike so zan miki ko mene, duk wani taimako da zaki zan baki ki taimakon. Zaki ci zaki sha sutura sai kin zaba, ga muhalli mai kyau to me kike nema? Ai wallahi wani aikin da mata ke yi rashin godiyar Allah ne. Wasu kuma dan kar su yi wa mijinsu biyayya suke aiki. Kin ga suna da kuɗi sai abin da suka ce da shi. Ai mace ba ta haɗu ba wallahi, ta faɗo a ce mijinta ba zai iya mata abu ba sai ta yi aiki ko ta fita ta nemo sannan za ta siya kanta ko sabulun wanka to ta gama faɗowa. Ai idan mace ta cika mace kuma ta hanyar bin aure da umarnin Allah da sunnar manzo, ladabi, biyayya, kwalliya, tsafta, kula da miji, iya girki, kullum mace cikin kamshi da tsafta take. Sannan a ce duk kwalliyar da za ta yi ta yi ta zamani wacce za ta burge, wallahi sai ya yaba. Kuma idan ta daraja kanta bai isa ya hana ta haƙƙinta ba. Amma mata sun watse, kwalliyar ma a gida ba za ta yi ta kirki ba, sai kuma ta ce miji wai ya ƙi yabawa, duk ta lalata kanta. Miji ya zo ya iske gida gashi nan dai, toilet ba tsafta, jikinta gashi nan dai, ko ta samu kuɗin sai dai ta tara ta yi ɗinkin zuwa gidan biki. Idan za ta biki kamar 'yar gwamna haka za ta fito a gida. A gida kuma a sa wasu banzan kaya, magana ba ta iya ba, babu iya sarrafa fushi lokacin da mai gida yake nan. Iya kwanciyar aure sai mace ta zauna sharaf kamar randa, sai jarabawar shan maganin mata. An bar sauran abubuwa masu muhimmanci ba a yi wa miji su.
Tunaninsu maganin mata zai sa miji ya canja ne. An kasa bin dokokin Allah na aure da sunnar ma'aiki tare da kuma salo da ɗabi'u iri-iri na zaman aure. An kasa yi sai shan maganin mata, a gama sha kuma a kasa ganewa, gaba ɗaya sai lalacewa aure ke yi. Mace tana budurwa tana kunya ga aji da respect a gaban saurayi, amma saboda ta aure shi tunaninta ajinta ya ƙare, wai an zama ɗaya. Ai ba ta kunyar furta kalmomin da suka rage darajar mutum. Kashi, tusa da duk wani abin sirrintawa ita ta daina, wai ai kowa yana yi, kowa yana yi. Wannan rage darajar mutum yake yi a wajen mutane. Ya daina ganin ki a 'yar gayu, kin zama jakar mata. A waje kullum ana da bra a matso kyau, idan an yi aure wata a gida ta daina sawa, duk ta kashe kanta. Idan ya shigo bai ga komai cib ba, lokacin bacci sai a saka ta a wahala. Ba a son a sa bra, amma ina da yawa ba a ganewa. Akwai abubuwa da yawa da suke rage ƙimar mutum a gaban miji ko miji a gaban matarsa, an kasa ganewa. Amna ta ce, to ai ni da na sani wajen ka na zo ka min lecture, duk a ina ka sani? Ya ce kin ɗauka ba mu da hankali ko muna hirar mu da su Gibson, idan muka ga hauka muna tattaunawa. Ki shirya yarinya, duniya ta waye, ba za a yi min haihuwar awakai ba. Idan kika haihu sai kin yi 45 years ba ki ƙaro ɗaya ba. Amna ta turo baki ta ce haka kawai ka cuce ni ka min kishiya ta zo ita ma ta wuce ni. Murmushi yayi tare da rungume ta ce idan na kina min abin da nake so my world, kin tsira ni ɗayar ma da yaya momi ta min bare wasu kuma. Amna ta ce to zan dage, Allah kuma ya amsa addu'ata, Allah ya sa ni kaɗai aka rubuta maka zaka aura a duniya. Ya ce amin my world, kar fa ki ji daɗi ki saki jiki, matuƙar ba a bani manta uwa yanda ya kamata ana min style iri-iri ba, to za ta canza zani. Washe gari tawaga wanka ya ɗauka da motar Ahmad ya tafi gidansu 'yar China zance. 'Yar China ta kalli ta ci kwalliya, ta sa atamfarta mai kyau, ɗinkin ya mata kyau, ga ta fara, ta yafa ɗan mayafinta ta leƙo ta ce shigo mana, Iyalle ta ce ka dinga shigowa ciki. Tawaga ya fito ya sha shadda wata ruwan kwai. 'Yar China tana ta kallon sa ta ce yayi kayi kyau. Tawaga ya ce ke ma haka. 'Yar China ta ce Allah yaya na yi kyau? Ya ce sosai ma. Ta ce wayyo dan Allah sake faɗa min, muryarka daɗi ne da ita. Dariya tawaga yayi a ransa ya ce ina shan shirman yara, na shiga uku. A fili ya ce Allah kin yi kyau. 'Yar China ta fara murmushi tare da yin tsalle ta dafa kafaɗarsa da ƙyar tana cewa ye na kamo ka, na kamo ka, ashe ni ma mai tsayi ce. Sai ta ci gaba da tsalle wai ta taɓo kansa. Sai da ya mata tsawa ta ce gashinka mai yawa yayi kyau, a ina ka aka maka askin nan? Ya ce wani ne, ya sunansa dan Allah? Ya ce Salman. Ta ce ya burge ni, Allah ya masa albarka. In ji Yalle ta ce haka za a dinga cewa tunda ya shiga. Iyalle ta shige ɗakinta ta bar shi da 'yar China a falo tana ta ƙiriniya, ta ki zama, daga tsalle-tsalle sai surutu. Hannunta ya kamo 'yar China ta fuske ta ce da shagwaba Allah ni Allah idan ka taɓa ni sai na ji wutar lantarki a jikina wani zu. Tawaga yana ta dariya ya ce to zauna mu hira mana, kin ce kin min kwalliya kuma kin ƙi nutsuwa na kalla. 'Yar China ta rufe idonta wai kunya ta ce kai yayi ni dai ba ruwana, kar Iyalle ta ji ni. Zama ta yi a kusa da shi ta dafa kafaɗarsa kamar sa'anta ta ce wai kai ma baka da baba kai ma? Tawaga ya ce in dai kin ga ubana a duniya ki harbe shi, na baki dama. Yar China ta kyalkyale da dariya tana wasa da kafafunta ta ce kenan ya rasu mun zama ɗaya. Tawaga ya ce ai tafi ta yi ta ce good, gwara mu yawa a duniya duk mu zama marasa uba. Ni ma idan ka ga uwata da ubana ka harbe su, bani da su, idan ka gansu kuma ka harbe su. Dariya ya ce an kusa bikin mu fa, na gama shiryawa. Ta ce dan Allah? Ya ce ai ta ce to a yi mana, ni ma na shirya. Dariya ta bashi sosai, dolancinta yayi yawa gaba ɗaya Iyalle ta lalata ta, zai sha aiki sai dai yayi ta binta a haka. Nawa ne 'yan sakandare masu hankali da nutsuwa, amma ban da 'yar China, ita goyon kaka ce, ga ta da tsayi, ta girma sosai, ƙirjinta a cike fam. Kallonsa ta yi tana tsaye a gabansa ta ce na shirya a yi bikin mana nima, yaushe za a yi ɗaurin auren? Zan kai wa ƙawayena aibi ne, ni sauri nake yi na gayyato su. Allah ta ƙarasa da shagwaba har da dardaran ƙafafu. Tawaga a ransa ya ce tun kafin auren zan kai wa Anti Balaraba ita ta ɗan wayar mata da kai. Ya ce ki shirya zan faɗa wa Iyalle, jibi za mu je ki gaisar da ummata da kuma Anti Balaraba. Ta ce matar abokinka da kace? Ya ce ashe ba kya mantuwa. Ta ce Allah ya kai mu. Zama ta yi tare da nutsuwa ya ce lafiya? Ta ce tunawa yau ina wani abu amma Iyalle ta ce kar na faɗa wa kowa. Tun rannan na ce zan faɗa maka, har kemis Iyalle ta kai ni wancan watan, yanzu wannan watan da magani na ba mu je kemis ba. Amma Iyalle ta ce ba a faɗa wai.
Bai kawo komai ba, yayi tunanin shirmanta ne ya ce, "Faɗa min, ba zan faɗa wa kowa ba." Ta ce, "To ai sirri ne." Ya ce, "Ai ta ce sai dai na rubuta maka, kunya nake ji, in dai sai kin rubuta bana so." Kai yaya, to shikenan, tunda ka yi fushi zan faɗa maka. Fuska ta rufe da cewa, "Period na fara wancan watan," inji mai kemis. Dariya ta bashi ma ya ce, "Duk girman ki sai yanzu ki fara?" Ta ce, "To ya zan yi, na daɗe ina ta jiran sa ya ƙi zuwa. Ƙawaye na su yi ta min tsiya suna ce min yarinya, to yanzu ni ma yarinya ta girma." Tawaga kansa ya dafe yana tausayawa kansa, shi bai san ta ya zai iya canja 'yar China ba. Kallon 'yar China yayi kawai ya ce, "Zauna sosai, ki daina wannan tsalle-tsallen." Zamanta ta gyara ta ce, "To." Ya ce, "Kika ce kin girma?" 'Yar China ta ce, "Eh, na gama cika ka'idojin ai." Tawaga ya dinga dariya ya kasa dannewa. 'Yar China ta tsura masa ido ta ce, "Kana ta min dariya, ai dai gaskiya na faɗa kuma dan baka sani ba ne, sauran duk na gama yin su, dama wannan abin ne ya rage, shi ma jiya Allah ya yi ƙarasowarsa, na ce alhamdulillah, na gode masa." Tawaga ya ce, "Ki ce ke tun jiya ƙazama ce." 'Yar China ta miƙe za ta yi bayani, ta zaunar da ita ya ce, "Faɗi a zaune." Ta ce, "To iyalle ta koya min tsafta, ai ka gani ma mu masu tsafta ne, idan bani da tsafta ka ji ƙamshi a jikina yau, shinshina ni ka ji ƙamshi nake yi, ya ma sunanki na gaskiya?" Halimatu Sadiya, babana kuma Mustapha, Sadiya Mustapha China ake ce min. Dariya suka yi ya ce, "Ke ba 'yar garin su ba har da sa wani China, ai za a fi gane ni cewar 'yar China." Sai bayan yayi sallar isha'i ya bar gida tare da bawa 'yar China 5K. Dadi washe gari duk wani shiri ya gama na nemo baban Amna, an samu sa'a ya samu namba ɗinsa. Faɗa yayi ta masa ya ce zai sa a ɗauko shi ya zo ya ga ‘yarsa, ita ma ta gan shi, kafin nan gaba ita ma Amna ta je ta ga danginta. Baban Amna ya amince zai zo insha Allah nan da kwana 3 ko 5. Tun da Ahmad suka kwanta da niyyar idan asubahi ta yi za a kira yin manta uwa ai bacci ɓarawo, ko farkawa ba su yi ba, sai ma makara da suka yi, sai ganin hasken rana suka yi a tare suka farka, suka kalli juna tare da sakarwa juna murmushi. A kwance suna fesin juna cike da shauƙin ƙauna, suna wani murmushi a hankali cikin muryarsa ta wanda ya tashi daga bacci. Ya furta, "I love you," ƙasa ƙasa. Jikinsa ta kalla mai kyau sumul sumul, wanda rabinsa a waje yake, rabi kuma yana cikin bargo, ita kuma iya ƙafafunta ne a waje, bargon ya rufe ta. Ƙasa ya dira sannan ya ɗauke ta irin yadda ake yi wa jarirai. Ƙwacewa ta yi ta gudu bedroom ɗinta. Dariya kawai ya shige toilet ɗinsa. Wanka kowannen su yayi tare da gabatar da sallah. Sannan ta zura wata 'yar gown mai kama da t-shirt, tana da faɗi amma iyakar ta gwiwa. Lip gloss da powder ta shafa tare da gyara gashinta. Ta sake shi kamar wata balarabiya Masar haka ta fito. Wata humra ce mai ƙanshin gaske ta shafa tare da fesa wasu mayun perfume, sannan ta kalli kanta a madubi tare da juya baya ta kalli kanta ta ce, "Allah na gode maka da ka azurta ni ɗuwaiwuka haka ba tare da na sha ƙwaya ko allura bature ba." Bakinta ta kalla ta ce, "Ga bakin na." Amna tana dariya ta ce, "Koma dai masha Allah." Haka dai ya gama haɗa musu komai ta tashi ɗauko a falo suka zauna, bai damu da wani dining ba. Saman sofa suke, ya zaunar da ita saman cinyarsa suna kallon waƙoƙin Turawa a TV. Baki ya bata shi ma yana ci. Waƙar Rihanna aka saka shigarta ga ta nan dai. Ahmad ya furta ta ce, "Haka kawai sai kallon jikin wata kake yi idan ta burge ka, ko aka hasko na wata wanda ya fi nawa kawai su ja min masifa." Dariya yayi kawai ya ci gaba da kula da abarsa. Su kuwa ma'aikatan gidan idan suka gama aikin su tafiya suke yi, wanda suke min main gate na estate ɗin suke kwana. Ahmad suka tambaya ba wani abu, ya ce, "Ai za ku iya tafiya, idan ina son wani abu zan kira ku a waya." Ya kasance gidan Ahmad ba kowa saboda wai amarci suke yi kar a sa musu ido. Bayan sun gama, Amna ita ta gyara ko ina, yana ɗan taya ta suna soyewa. A haka ta gama komai sannan ta wanke musu kayan baccin su na jiya da abin da suka bata. Bedsheet ɗin bedroom ɗin Ahmad ta canza sabo sabo da wanda aka saya jiya, duk sun lalata shi. Ɗaukan sheet ɗin yayi ya ce, "Mu je mu wanke a garden akwai tap." Ɗauka suka yi da omo, sai da ya raka ta suka zaga gidan ta sha kallo. Sannan a garden wurin tap ɗin har da tiles. A kai ya shimfiɗa bedsheet ɗin ya ce, "Nan za mu dinga wanke wa." Dariya Amna ta yi. Suka saki ruwa tare da zuba omo suka hau kai tare, wai da ƙafa za su tattaka kamar masu kwaɓa. A haka za su wanke kawai wasan su suke yi. Da suka gaji hannu suka sa hannu, bayan sun shanya ciki suka koma yana riƙe da ita. Da rana abinci ya musu oda lafiyayye, ya ce ba girki mai wahala sai gobe.
5 p.m. bal ya ɗauko musu suka koma ta kusa da gadin, ya ce su yi, ya iya shi, amma haka suke yi yana ta cinye ta tana bin sa da gudu. Idan ya ƙwace bal ɗin har rigarsa take rikowa, suna ta dariya suna buga abarsu cike da nishaɗi. Sai wurin magariba suka haƙura, goya ta yi a bayansa suka shiga ciki tare da alwala ya wuce masallaci. Ita kuma a gida ta yi sallarta. Da dare ma abinci oda ya yi, abin da suke ci suka ci. Amna ta ɗauki maganinta ba tare da ya sani ba, wanda sai gab da za ta kwanta ake sha. Ta san Ahmad ba ƙyale ta zai yi ba. Ta gama ƙoƙarinsa da ya barta sai hakan. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.
Piano on the beat.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna